Da aka taɓa masa aka fara masa dialysis, ina faɗa an sa shi a bad condition. In dai likita ƙwararre ne, in dai likita ƙwararre ne, ba zai ɗora mara lafiya a yi masa dialysis a ce za a yi masa wankin ƙoda ba. Ai ba wai wankin ƙoda ake ba, ko ai aikin da ƙodar take yi ne ake canza shi, mashin ya aikin. Su kuma ƙodoji guda biyu mahaukata ne, da sun farka suna neman abin da za su yi aiki suka ga babu, sai su kama bacci. Ɗaya tana bacci ta ƙyale ɗaya ta aiki. In biyun suka duba suka duba suka ga babu, sai su hutu, sai su gyangyaɗin su. Daga nan bala'i ya zo, an yi dialysis yau, gobe jibi an kuma yi, ko gata an kuma yi, su ƙodojin gaba ɗaya sun hau bacci, ya za ka zauna lafiya? Ƙwararren likita wanda ya karanci urology, urologist, in dai ka ga ya ɗora ka a kan dialysis, to ina tabbatar maka ya ajiye ka kawai, yana iya sallama, ya ɗaga maka hannu ne, matsayin kawai ya sallame ka, mutuwa za ka yi. Wasu ma suke cewa ai wanda aka fara yin dialysis ba zai wuce shekara 3 ba yake mutuwa. In kuma ka duba za ka ga mafiya yawa shekara 3, shekara 5, shekara 7 mutum ya mutu. Ba wani abun da za ka iya masa kawai sai dai ka zo ka canja aikin ƙodar, ka ƙyale ƙodar ta zama na cewa ta kwanta bacci. Akwai mafita. To yayin fa da wa'innan tsakonkwanin suka zo, su ba su sauka ba, suna cikin ƙoda, an samu upper ureteral stone. Upper ureteral stone, kaga akwai calyceal stone, renal pelvic stone, upper ureteral stone, dukkanin su kidney stones ne. Babu wani abin da za ka irin abin da zai iya wanke ƙodan nan tun daga farko. Kaga ka shiga cikin aikin nephrologist. Nephrologist, masana sirrin ƙoda. Akwai abin da ake kira nephroma. Nephrons wasu halittu ne a cikin ƙodar da su ne suke da alhakin tace wato ainihin wato sinadarin su watso shi. Akwai abin da ake kiransu nephroma, nephritis. Nephritis su ne bacteria ɗin da take kama nephron. Nephroma, nephrons ɗin sun kumbura, su halittun su ne manyan ma'aikatan cikin ƙoda. Daga nan sai a samu failing ɗinsu, sai a ce pyelonephritis. Kaga an samu ciwon ƙoda. Menene alamun ciwon ƙoda? Wancan misalin da na buga muku da farko, kasala, matsalar jin zafi wajen fitsari, ka samu ciwo a kuyaɓinka nan gefen nan, kwiɓininka guda biyu, ka dinga jin ciwo ɗan kaɗan daga ciki ya fi ƙarfi daga kwiɓi, ɗan kaɗan daga baya ya fi ƙarfi daga kwiɓi. In dama ce ta kamu, a nan za ka dinga jin ciwon. In hagu ce ta kamu, a nan za ka dinga jin ciwon. Kuma dole ciwon yana baka matsala, kana jin pains ɗinsa daga ciki ciki kaɗan sai baya. Idan ya yi ƙarfi, yana iya kama ƙashin bayanka, ya ɗaɗɗaure jijiyoyi. In ya yi ƙarfi, yana iya sakkowa. Ta haka ake iya samun kumburin ƙafa, kumburin hannu, kumburin fuska. Don mene ne? Da za ka latsa jikin mutum, to sai ka ga kumburin ya daɗe bai ɗago ba. Ana nuna maka fitsarin jiya da shekaran jiya da shekaran jiya wancan da shi ne bai fita ba, shi isa ya kume a cikin tissue ɗinka, a muscles ɗinka, shi isa in ka danna bai ɗagowa. In mutum qualifying doctor ne, cikakken ƙwararren likita ne, sai ya ba da maganin da za a dinga yawan fitsari. Kai kuma abin da likitoci waɗanda ba san kansu ba, waɗanda suke da ƙarancin ilimi, a duk da cewa ka kumbura, sai su ce ka je kai ta shan ruwa. Ruwan bai fita kuma ana ƙara ruwan, wanda ba ƙarin ruwan ake buƙata ba, so ake sai ka fitar da na jikinka, ka yi fitsari. Da ka fara fitsari, sai ka ga kumburin yana sauka, kumburin yana sauka, kumburin yana sauka. To in kumburin ya sauka, to ta shan ruwanka. Amma babu kumburi a jikinka sai wannan ciwon, to babu abin da za ka yi irin ka ba wa jikinka ruwa. Saboda me? Ai kana fitsarinka lafiya lau. Da ka sha ruwa ka je kai fitsari, da ka sha ruwa ka je kai fitsari.
Kar ka ga ka sha ruwa, ka je ka yi fitsari sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida, sau bakwai, ka zo ka dinga cewa shikenan ka kamu da ciwon suga. What? Wa ya gaya maka? Kawai dan kana yawan fitsari shine akwai lokacin da idan gishiri yayi yawa a jikinka, to ƙodoji guda biyu su suke aiki, don haka za ka yi ta fitsari. Ana so a cire maka ainihin ƙarfin zafin garjin matattun sinadarai a cikin jikinka wanda suke cikin jininka da fitsari, da fitsarin cikin jikinka. Da haka za ka yi ta fitsari ne, in ba ka yi wannan fitsarin ba to dole sai kai abu guda ɗaya. Za ka ta keta gumi ne, za ka ta keta gumi, kenan fitsarinka yana fita ta gumi. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ku kiyaye, ku ɗauki wannan a matsayin experience da yake faruwa a cikin mafiya yawan iyaye maza. Matan na samu, a yau har ƙananan yara ma na samu. Ina yawan ba da misali a nan, idan an samu matsala ta ainihin wato ƙarfi na ciwon ƙoda ko kumburi, ko a ce an samu tsakonkwani, abubuwa ne guda uku. Kun ga shuwaka da kuke ganin ta, na faɗa na ce a daina jin tsoron shan ɗaci. Ɗaci da ake cewa yana lalata hanta, babu wani program da zan yi in na zo kan ɗaci sai na faɗa. Mai ilimin yana ji na kuma ina sauraro na, ya kuma san abin da nake faɗa. Ka duba cikin benefit na bitter leaf, bitter leaf, menene ainihin amfaninta shuwaka? Za ku ga wato number one na maganin da take yi, tana iya wanke hantar kuma tana iya wanke ƙoda, kuma ga ta tana da ɗaci. Tana iya wanke hantar, kai ba ma abin da hanta take so irin ɗaci a jikin ɗan adam kakaf, ba abin da hanta take so irin ɗaci. Wallahi billahi tallahi na rantse muku, da ba ta son ɗaci, da Allah bai ajiye gallbladder a jikinta ba. Jakar ɗaci Allah ya sa ta a ƙwaƙwalwa, jakar ɗaci Allah ya sa ta a ƙirji, jakar ɗaci Allah ya sa ta a ciki, jakar ɗaci Allah ya sa ta a cinya, jakar ɗaci Allah ya sa ta a ƙafa, jakar ɗaci Allah ya sa ta a damatsanka, a hannunka, jakar ɗaci Allah ya sa ta a tafin hannunka. A ina Allah ya ajiye ta? A fa jikin hanta Allah ya ajiye ta. Jakar ɗaci me take nema? Duk wani sinadarin da ka ci wanda yake tace, yake ɗauke da ɗaci, shi fa take zuƙa, shi take tarawa. Mafi ƙaranci a samu 50 grams na ruwanta. Da an samu huci da raɗaɗi da zafi da zugi, ba wani abu ba ne, majina ce da maiƙo take tare hanyar shigar jini. Wannan ruwan shi ne yake fitowa, kai jinin ma ba zai haɗu ba ma sai da ita. Duk inda ka ga jini a jikin ɗan adam sai da ruwan maɗaciya. Babu inda jini zai keta babu ruwan ɗaci, ko a ina ne, saboda maiƙo ina cikin jini, ruwan narka maiƙo yana cikin jini. Ita anti-cholesterol ne. To abin mamaki, banda anti-cholesterol, narka jinin da take yi, akwai fa tsakonkwanin da ake dubawa a ce an samu tsakuwar hanta, ko an samu tsakuwar ƙoda, ko an samu tsakuwar saifa, ko an samu tsakuwar mafitsara. Wani lokacin ba fa tsakuwa ba ne, majina ce, maiƙo ne, ruɓaɓɓun sinadarai ne, mataccen jini ne suka haɗu suka dunƙule. Da sun samu wani abu ya narke su, shi kenan sun tashi daga tsakuwar, saboda ya yi daidai da kwatancen da za a ce ga wani abu ina motsawa a ciki. Dole za a ce stone, za a ce dutse, saboda ai kamanceceniyar result ɗin da za a bayar sunansa dutse, kuma ga shi ba dutsen ba ne, majina ce, Maiƙo ne, jini ne.